Ƙasar Nijar za ta gina babban matatan man fetur mallakin ƙasar, kuma wannan matatan man fetur ɗin zai kasance yana kawo man fetur ganga 100,000 a duk rana. Kuma a yanayin yadda gwamnatin ƙasar Nijar ta yi bayani, matatan man fetur ɗin zai kasance yana samar da man fetur ga ƙasashen yankin Sahel da suka hada da ita Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali da Gini. Kuma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne fa mai kyau. A daidai lokacin da mu a Najeriya matatun namu na mallakin ƙasan an yi watsi da su, an ce ana gyara, Disamba za su tashi aiki, za su fara aiki, har yau Disamban ba ta kai ba. Wanda cikin ikon Allah aka samu matatan mai na Dangote, wanda ya zo yana iyakar ƙoƙarin shi, duk da mun san harka ne na kasuwanci nashi, amma a cikin gida taɗiye ƙafafuwan shi ake yi, ƙoƙari ake duk yanda za a yi matatan ya daina aiki. Wanda ga Jamhuriyar Nijar, wannan ba ma na 'yan kasuwa ba ne, mallakin gwamnatin ƙasar ne. Ba wani mutum da ya mallaki wannan matatan man fetur, mallakin gwamnatin ƙasar ne, kuma ta gina ne don ba ma ƙasashen da ke yankin Sahel mai. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne a mulkin soja na Abdurrahman Tchiani. Wannan ci gaba ne ga Jamhuriyar Nijar, nasara ne ƙwarai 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 da gaske. Sai dai kawai mu ƙasan fatan alkhairi da samun nasara a koda yaushe. Kuma wannan ƙarin ƙalubale ne ga tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu na Afirka da ba mu sa batun ci gaba, ba mu sa mai da hankali wurin samun nasarori a gaba, sai dai a kwashe kuɗi a abubuwa marasa daɗi, a taɓarɓarar da ƙasa, a abubuwa wanda ba su kamata ba. Gaskiya gwamnatin Abdurrahman Tchiani na Nijar ta burge ni, na yi farin ciki da na ga wannan labarin. Allah ya sa mu dace. Ku like, ku follow, ku share.
To fa, hankalin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tashi a halin yanzu. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta share ba kowa tantama shi a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani rahoto inda ta ce babu abun da ya samu wurin aikin, ko kuma a ce wurin sarrafa makamin ƙare dangi na nukiliya ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan harin da Isra'ila ta kai da harin da ƙasar Amerika ta kai bai bata komi ba, wato babu abun da ya tsinana a wannan wurin. Wannan ya biyo bayan cece kucen da ake tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce ƙasar shi ta kai wani mummunan hari wanda ya nasara, wanda ya lalata wurin kera makamin nukiliya a Fordo na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shugaban ƙasar da ya wallafa ne a shafin shi na Twitter bayan wasu hari da jiragen B2 bomber suka kai a wani samame da ya kai lokacin da ake tsaka da yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wanda Jamhuriyar Musulunci ta yi shiru bata ce komi ba. Wanda daga baya Ayatullahi Ali Khamenei shekaran jiya ya hito yayi wani rubutu a shafin Twitter inda ya ce wai ƙasar Amerika tana zargin ta lalata muna wurin kera makamin kare dangi na nukiliya. Ya ce amma a cikin mafarki kuke nufi. Wato yana tabbatar mana duniya cewa uranium ɗinsu na enrichment yana nan lafiya lau, ba abin da ya same shi. Wanda aka ƙara samun cece kuce da ƙasar Yahudawa da ƙasar Amerika, wanda suka ce a'a, su fa sun lalata. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bincike yau da zafi zafin shi inda ta ce babu abin da ya lalace a wurin da aka kai wannan harin na wurin kera makaman kare dangi na nukiliya ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma wannan rahoto dole ne duniya ta fitar da shi, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin ta ne wannan hukumar take aiki ta IAEA, International Atomic Energy Agency, wanda suke da watchdogs, wanda suke bin diddikin abin da ke faruwa na yarjejeniyar nukiliya a duniya gabaki ɗaya. Shin wani irin tanadi ne Jamhuriyar Musulunci ta yi wurinta inda take ƙera nukiliya a halin yanzu da ya hana ko kuma ya kasa bari a lalata wannan gagarumin aiki da suka suna yi, duk da ko hatsarin wa'annan jiragen da suka yi hari na B2 bomber da ƙasar Amerika ta ce tana da su lokacin ta kai wannan har-hari? Me ra'ayinku tattare da wannan jajirtaccen labari wanda na kawo muku a halin yanzu? Ku samu ra'ayi.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na firgita shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya hana shi natsuwa, ya hana shi kwanciyar hankali. Wato an shirin taro tsakanin shugaba Putin da shugaba Trump wanda za a tattauna matsaya akan batun tsagaita wuta na yaƙin Ukraine. Kwatsam sai shugaba Trump sai ya fito yana wasu maganganu cewa da wuya in taron zai yiwu, kuma shi baya son taro na ɓata lokaci. A zaton shi ko an je an yi taron ba za a cimma wata matsaya ba. To wannan maganar da ya yi sai ya kira ruwa, wanda a yau ɗin nan mun ga irin yadda ƙasar Rasha ta yi ruwan jirage marasa matuƙi, wato drones, Guda 400 a birane da dama, tun daga Kiev, Kharkiv, Kherson, Dnipro, biranen ƙasar Ukraine da daman gaske, da makamai masu linzami guda 25 a ƙasar Ukraine. Nan ƙasar Rasha bata tsaya a nan ba, wanda ta yi kiran da gwajin wani makami da ake ce mai intercontinental ballistic missile, wanda yake da mummunan haɗarin gaske. Kuma a wani atisayen soja da take yi da ta kira shi na atisayen nukiliya, tana gwaje-gwajen makamai masu matuƙar haɗari, duk akan maganan furta kalamai da shugaba Trump ya yi. Kuma a daidai yanayin nan da ake ciki, shugaba Trump ɗin ya kira Mark Rutte, wato shugaban haɗakan sojoji na ƙungiyar NATO, za su gana a fadan White House. Kuma a daidai lokacin da sauran ƙasashen Turai irin su Jamus da Faransa da Ingila suke murza gashin baki akan ƙasar Rasha, wanda ministan harkokin waje na ƙasar Rasha, wato Sergei Lavrov, ya ce babu wata ƙasa a nahiyar Turai da za ta firgita su ko ta ba su tsoro. Kai, a haɗa NATO da ƙasar Amurka gaba ɗaya, ba wanda take gabansu, saboda ƙarfin soja da ƙarfin makamai da duk wani abin da kake takama da shi a duniya na tsaro ne ƙasar Rasha na da shi. To su ba su da fargaba ko tashin hankali akan kowa. Kuma tsarin dakatar da wannan taron da shugaban Amurka ya yi, Donald Trump, shi bai sanar da su ba, sai dai suka samu bayanai a kafafen yada labarai. Saboda haka yanda ya musu abin da ba su so, shi ma dole ya ga abin da baya so. A yanayin da ake ciki kenan, ƙasar Ukraine kuma a bayanan da muka samu tun daga shekaran jiya zuwa shida zuwa jiya shine ta amince da batun da shugaba Trump ya yi na ta yafe yankin Donetsk, amma ƙasar Rasha za ta bar mata yankin Kherson da yankin Zaporizhia. Su dole a bar ma ƙasar Rasha yankin Donetsk, wanda yanki ne da ke gabashin ƙasar Ukraine, tana da mahimmanci ƙwarai da gaske wurin shige da fice a bakin teku, wurin safaran kayayyaki, kuma yanki ne mai tarin ma'adanai kwarai-kwarai da gaske. Yana daga cikin kuma yanki da aka fi noman alkama a duk faɗin duniya. Sannan yanki ne wanda in ƙasar Rasha ta samu, zai ba ta access da dama na shawagi da leƙen asiri da duk wani harkokin tsaro a bakin teku da kuma gudanar da harkokinta ga ƙasashen NATO da sauran ƙasashen Turai, tunda za ta makotaka har zuwa yankin Gabas ta Tsakiya ta wannan ruwan. In ka haɗa tun daga ƙasar Azerbaijan zuwa ƙasar Turkiya, har ya kai ga access zai bata zuwa ƙasar Iran ba tare da ta samu wani matsala ba. Ku following, ku like, ku sharing.
To fa jama'a, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ko mu dage addu'a a halin yanzu. Ƙasar Isra'ila ta jefa wata ƙuri'a a zauren majalisa wadda ta bada umarnin a je a mamaye West Bank gabaki ɗaya. Yau yau ɗin nan dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tura ma majalisa wani kuduri guda biyu, wanda daga cikin su akwai na yunkurin mamaye West Bank gabaki ɗaya, wanda kuma a halin yanzu majalisar ta sahale a je a mamaye West Bank. Kamar yadda kuka sani, West Bank da mallakar Falasɗinawa ne, ko kuma a ce wani babban gwalalo ne wanda shine ya zama shamaki tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Falasɗinawa wadda ake son a kafa mai cin gashin kanta. Wannan wuri kuma yana da matukan muhimmanci ga mutanen Gabas ta Tsakiya a halin yanzu, wanda dama Isra'ila ta kasa ta tsare wurin ganin cewa ta mamaye wannan yankin na West Bank, wanda kuma shine kaso mafi tsoka na yankin ƙasar Falasɗinawa ko da a ce an kafa ta, wanda idan dai har ta mamaye shi ta ƙwace shi, to ƙasar Falasɗinawa yana da wuya ta zama ƙasa kafaffiya mai cin gashin kanta kamar yadda duniya take kira. Sai dai a wani ɓangaren guda, shugaban ƙasar America Donald Trump ya fito ya bayyana ma duniya cewa ba zai taɓa bari Isra'ila ta mamaye West Bank ba, wanda kamar yadda aka sani munafunci ne, saboda ita ƙasar ta America ita ce mai ƙara ma miya gishiri a ci gaba da tashin hankali da zafafa hare-haren da ake a Gabas Tsakiya a halin yanzu. Yanzu wannan kuduri da aka shiga a zauren majalisa domin a ƙara ko kuma a ce a rattafa mai hannu a ci gaba da kai yaƙe-yaƙe a West Bank kuma a mamaye West Bank ɗin, wani ƙalubale kuke tsammanin zai iya haifarwa a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙalubalen tsaron da ke duniya gabaki ɗaya a halin yanzu?